Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Samu yayi ya miƙe da ƙyar ya nufi toilet, sai da ya wanka sannan ya dawo ya ɗaura alwala ya sallar isha'i. A daddafe ya miƙe, ko addu'a bai yi ba, ya koma saman gado ya kwanta ya rubda ciki. Da duk hannuwansa ya sa ya dafe cikinsa yana mai ci gaba da cije leɓe, jikinsa duk rawa yake yi, duk sanyin AC ɗin da ke cikin ɗakin hakan bai hana shi yin zufa ba. Zufa yake yi sosai, gabaki ɗaya ya fita hayyacinsa, idanuwansa jawur suka yi. Ciwon cikin gabaki ɗaya ci gaba da tsananta yake yi, ji yake yi kamar ya tashi je asibiti, amma ya san ba zai iya ba, don ko tsayuwa baya sanyi. Juyi ya ta yi a bisa gadon yana ji kamar zai mutu. Daga ƙarshe da ya ga abin ba mai ƙarewa ba ne ya sa ya yanke shawarar zuwa wajen Zainab, ko me zai faru sai dai ya faru. Da ƙyar samu ya yunƙura ya miƙe yana dudduƙawa, ya lallaɓa yana riƙe da cikinsa, a hankali yake takawa. A can ɓangaren zai zama ta yi zugum tana addu'a cikin ranta akan Allah ya sa kar Anwar ya sha kunun ayar. Kofa kawai take kallo tana zara idanu kamar za ta yi kuka. Tana nan a zaune aka kira sallar magariba, nan ta tashi ta shiga ta yi sallah. Ko da ta gama sallah, a cikin addu'a ta sai da ta roki Allah akan Allah ya sa Anwar bai sha kunun nan ba. Tana saman da duma har aka kira sallar isha, nan hankalinta ya dan kwanta, cikin ranta ta ce maybe bai sha kunun ayar. Tunda Biba ta ce in dai har ya sha maganin baya daɗewa yake fara aiki. Wani irin sanyi ta ji a ranta, nan ta gabatar da sallar isha'inta. Har wajen ƙarfe 8:30 shiru, nan hankalinta ya ida kwanciya, wani irin daɗi ta ji a ranta. Daga ƙarshe ta miƙe ta ɗauki da duma sannan ta shige bedroom ɗinta don ta yi wanka. Bayan ta fito, tsaye take gaban dressing mirror tana shafa lotion a cikinta. Ƙofar ɗakin ta ji an buɗe, cikin sauri ta juya amma bata ga kowa ba. Gabanta sai da ya faɗi, ta ci gaba da kallon ƙofar amma bata ga wani ya shigo mata ba. Nan ta ce, "Wane ne?" Shiru ta ji, don haka ta fara takawa a hankali ta nufi ƙofar don ta rufe. Tana isa ɗan leƙawa ta yi, gabanta wani irin mummunan faɗuwa ya lokacin da ta ga Anwar tsaye a jingine jikin bango, hannunsa guda dafa da cikinsa yana ciza leɓe. A rikice ta isa inda yake ta ce, "Ya Anwar, lafiya? Me yake faruwa da kai? Ko baka da lafiya ne?" A hankali ya buɗe rinannin idanunsa ya sauke su akan Zainab da take tsaye a gaban shi, daga ita sai ɗan ƙaramin towel iya cinya. Ita ma kallonsa take yi cike da tsoro, ganin yadda idanuwansa suka rine suka koma kamar garwashi. Tunowa ta yi da abin da ta zuba mashi. Zaro ido ta yi, gabanta ya ci gaba da dukan uku uku, a hankali ta fara ja da baya kamar mara gaskiya za ta gudu. Ido ya zuba mata yana kallonta tana ja baya, daga ƙarshe juyawa ta yi cikin sauri ta koma ciki, tana shirin rugawa ta shige toilet sai ji ta yi ya fusgo ta ta faɗo jikinsa. Wani irin ƙara ta saki, muryarta tana rawa ta ce, "Please ya Anwar, ka yi haƙuri ka sake ni, fitsari zan je in yi. Don Allah ka bari, don Allah ka sake ni." Hannunsa guda ya kai saman goshinta yana shafawa, cikin sauri ta rintsa idanunta. Hawaye suna kwarara daga cikin idanunta. Ta sake cewa, "Ya Anwar, don Allah." Bakin shi ne da ya saka a cikin nata ya sa maganar ta liƙe a makoshinta. Wani irin kissing ɗinta yake yi, hannu ta kai ta fara ƙoƙarin ture shi da dukkan ƙarfinta. Ƙara matse ta yi a jikinsa, cike da ƙwarewa yake tsotsar bakinta. Hawaye suka ci gaba da ambaliya a fuskarta, faɗuwar da gabanta yake yi har shi kansa Anwar ɗin yana iya ji, sai daga baki ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa. Jikinta rawa yake yi sosai, inda shi kuma shiga tsotsar bakinta yake yi kamar ya samu alewar lollipop. Hannu ya kai a hankali ya fara zare mata towel ɗin da ke ɗaure a jikinta, cikin sauri ta riƙe towel ɗin gam tana ƙoƙarin zare bakinta daga nasa. Daga ƙarshe da ya ga tsayuwar tana neman gagararsa, ɗaukar ta ya cak ya nufi gado da ita ya wuntsilar da ita. Wutsul-wutsul ta shiga yi daga da kafafuwanta tana ihu, amma ya share ta bai dire ta a ko'ina ba sai akan gado. Fuske tawul ɗin ya daga jikinta, wata irin razananniyar ƙara ta saki tare da kai hannunta ta kare ƙirjinta. Shi kansa Anwar sai da gabansa ya wani irin faɗuwa lokacin da ya tozali da ƙirjinta. Hannunsa yana rawa ya ɗora saman lips ɗinta alamun ta yi shiru. Ƙara sautin kukanta ta yi, duk yadda yake so ya yi magana kasawa ya, don haka ya haɗe bakin su yana mai ci gaba da kissing ɗinta, inda hannunsa guda yake ta yawo a sassan ilahirin jikinta.
Tsoro da nadama ne suka cika mata zuciya, hawaye kawai take iya yi don ta san a yau babu mai kwatatta a hannun Anwar sai Allah. A hankali ya zare bakinsa daga cikin nata tare da tashi zaune ya dafe kansa da hannu bibbiyu, ji yake ba zai iya komai da ita ba. A lokacin da ya tuno a yadda zai same ta, don ya san Khalil ya gama komai da ita. Duk abin da zai samu sai dai ya kasance sauran Khalil ne. Wani irin zazzafan kishi ne yake ji a kirjinsa. Kirjinsa har bugawa yake yi da ƙarfi da ƙarfi saboda bala'in kishi. Ji yake kamar ya haƙura ya bata, don ya san mawuyaci ne ya iya yafe wa Zainab idan har ya same ta kamar yadda yake tunani. Zai dinga kallonta da abin har abada. Can kuma sai ya tuno ba don wannan abin yake son Zainab ba. Sai dai ya san so ɗaya ne yake yi mata. Hawaye ne masu zafi suka gangaro daga idanunsa, nan ya kai hannu ya kashe wutar ɗakin, ya bar mara haske. Zainab da take kwance kunya duk ta gama cikata. Matse jikinta kawai take yi tana kuka. Jin ya kashe fitila ya sa ta kai hannu za ta janyo blanket, juyawa Anwar ya kalle ta, riko hannunta ya tare da ɗora kansa saman kirjinta. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Please ya Anwar, kakkai min komai, wallahi ba ni so, ba zan iya ba." Share ta ya ci gaba da wasa da jikinta, ganin bai da niyyar ƙyale ta yasa ta ci gaba da kuka kawai. Kukan nata ya fara isassa, don haka ya fara birkita mata lissafi cikin wani irin salo nashi wanda yake kama da na musamman. Nan da nan ta rage sautin kukan ta fara karɓar saƙon da yake aika mata. Tana ji tana gani Anwar ya ci gaba da wasa da kowace gaba ta jikinta, idanuwan ta rufe suke gam, tana mai ci gaba da kuka a hankali. Shi kansa sai da ya so ya rikice mata. Amma ya daure, bai yi niyyar making sex da ita ba, ya so ya tsaya iya romancing, amma ya ga kamar ƙara masa wuta ciwon ake yi, don haka ya fara neman mafita. A hankali ta ji yana addu'a, nan ta ƙara sautin kukanta tare da buɗe idanunta da suka yi jawur saboda kuka. Ta ce, "Please ya Anwar, kar ka yi min, wallahi ba zan iya ba." Share ta ya fara neman ya shige ta da ƙarfi, wata irin gigitacciyar ƙara ta saki tare da neman ta ture shi. Bakinsa ya haɗe da nata gwaje guda, jin ba hanya ya sa ya fara binta a hankali, kamar a mafarki ya ji ya samu Zainab a matsayin virgin. Cike da azaba ta zare bakinta tare da sakin wata gigitacciyar ƙara wadda ta sa gaba ɗaya gidan sai da ya amsa. Anwar baki ɗaya ya gama fita hayyacinsa. Cizo da ya ƙushi kuwa ta yi masa su babu adadi. Babu wanda bata kira ba a cikin gidansu, hatta Biba sai da ta kira, amma duk a banza. Daga ƙarshe ta dawo tana magiya, still dai bai ma san tana yi ba, aikin gabansa kawai yake yi. Hawayen idanunta duk sai da suka kafe. Cije leɓe kawai take iya yi don ita kaɗai ta san bala'in da take ji. Gabaki ɗaya baya cikin hayyacinsa, sabbatu kawai yake yi mata. Ba shi ya ƙyale ta ba sai da ya samu nutsuwa, sannan ya gangara gefe ya kwanta yana mai da numfashi. Ya daɗe a haka sai da ya dawo cikin hayyacinsa, sannan ya tuna da aika-aikar da ya yi mata. Idanuwa ya zuba mata yana jin wani irin sanyi a ransa, santa ne yake ƙara ratsa duk wani ilahirin saƙo na zuciyarsa. Idanuwansa a rufe suke kamar mai bacci, amma ba baccin take yi ba, shashsheƙa kuka kawai take yi tana da ta sani a ranta tare da jerawa Biba kwandunan Allah ya isa. Gashi kanta duk ya baje mata fuska. Hannu ya kai a hankali ya janye ya janyo ta jikinsa ya rungume kamar zai haɗa ta da ƙashin jikinta. Buɗe baki yayi yana so ya magana amma ya kasa. Jijjiga bayanta ya shiga yi alamun lallashi, ci gaba ta da shishshekar kukanta sai da ya ɗan samu ya koma daidai, sannan ya samu muryarsa tana rawa ya ce, "Zi, na gode sosai da kyautar budurcinki da kika yi mini. Allah ya miki albarka. Hakika na yi farin ciki sosai, kin gama mun komai a rayuwata. Allah ya biya ki ya faranta miki kamar yadda kika faranta mini." Fashewa ce da kuka tare da yunkurin tashi daga jikinsa amma ta kasa. Ganin haka yasa ya janye ta ya kwantar da ita gefe, sannan ya janyo blanket ya rufe mata jikinta. Nan ya miƙe da ƙyar ya nufi toilet ɗinta don ya tsarkake jikinsa. Kwance ta yi ta kasa ko motsin kirki, sai dai kuka kawai marar sauti da ta ci gaba da yi saboda gabaki ɗaya jikinta wani irin ciwo yake mata don ba ƙaramar wahala ta sha a wajen Anwar ba. Tana nan a kwance ya fito. Jallabiyarsa ya zira sannan ya iso jikin gadon. Mai da idanunta ta rufe. Hannu ya kai zai janye blanket ɗin da take rufe da shi, nan ta yi sauri ta buɗe idanunta cikin shashshekar kuka ta ce, "Ni ka ƙyale ni."
A hankali ya ce, "Taimaka miki zan yi, ki wanka." Harara ta wurga masa ce, "Ba na so ni, kawai ka ƙyale ni, in ma mutuwa zan yi in mutu mana, babu ruwanka." Ganin tana shirin bata masa lokaci yasa ya fusge blanket ɗin. Tana so ta kare jikinta amma ba ta iyawa. Nan ya ɗauke ta, bai dire ta ko ina ba, ya nufi toilet da ita. Duk yadda ta so ta ƙwace babu dama, don baki ɗaya jikinta babu ƙwari. Cikin ruwan zafin da ya haɗa mata a cikin banɗakin ya saka ta. Wata irin ƙara ta saki tare da yowa sama, nan ya maida ita cikin ruwa. Hannu ta kai cikin sauri ta rufe ƙirjinta, cikin wahalalliyar murya ta ce, "Ka fita, zan iya yi da kai." Anwar share ta yi ya bar ta cikin ruwan. Sai da ruwan ya fara salamcewa sannan ya canza mata wasu. Rugo hannun shi ta yi tana hawaye ta ce, "Please ka tafi, zan iya." Bai musa ba, nan ya juya ya fita abin shi. Bedsheet ya canja mata sannan ya zauna yana jira ta fito. Cikin ransa godiya kawai yake yi wa Ubangiji da Allah ya sa ya samu Zainab ɗinsa budurwa. Yana fita ci gaba ta yi da kuka tana nadamar ɗaukar shawarar Biba da ta yi. Canza wasu ruwan ta yi ta ƙara gasa jikinta har sai da ya fara salamcewa sannan ta ƙara canza wani, sai da ta gasa jikinta sosai sannan ta samu ta yi wanka. Bayan ta gama wankan tsarki ta yi sannan ta ɗauko tawul ɗin da Anwar ya ajiye mata ta ɗaura. Takawa ta yi cikin sauri ta ja ta tsaya tare da cize leɓe saboda wani irin zafi da ta ji a ƙasanta. Kasa motsin kirki ta yi sai kawai ta fashe da kuka. Anwar zaune yana jiran ta fito amma ta yi kusan minti 30 shiru, don haka ya miƙe ya nufi toilet ɗin. Yana shiga ya ganta tsaye, nan ya gane dalilin tsayuwarta. Juyawa ya cikin sauri don ba ta son su haɗa ido. Murmushi ya yi ya ɗauke ta cak ya fito da ita, bai dire ta a ko'ina ba sai saman gado. Yana zaunar da ita nan ta yi saurin kwanciya. Ganin haka ya sa ya janyo blanket ya yi mata rumfa da shi. Rintsa idanunta ta yi tana mai ci gaba da shishshekar kuka a hankali. Shi ma kwanciya ya yi gab da ita tare da kai hannu yana shafa gashin kanta. Sai kuma can har ta fara bacci ya janyo ta ya rungume ta a jikinsa. Tsoro ne ya sake kama ta, cikin kuka ta ce, "Please ya Anwar, kakka ƙara, wallahi ba zan iya ba." Murmushi ya yi har sai da haƙoransa suka bayyana. Ya ce, "Karki damu, ba abin da zan miki, kawai ki yi baccinki." Mai da idanunta ta yi ta rufe saboda wani irin bacci da take ji. Bata daɗe ba ya ji ta fara sauke ajiyar zuciya. Ajiyar zuciya ya sauke shi ma tare da ƙara matse ta a cikin jikinsa. Wani irin daɗi yake ji ga baki ɗaya, sai ya ji baya cikin kowace irin damuwa. Ji yake duk abin da ya faru kamar a mafarki, wai shi ne ya amshi budurcin Zainab ɗin shi. Santa ne ya ji yana ƙara shiga kowanne lungu da saƙo na zuciyarsa. Rintsa idanuwansa yi tare da ƙara matse ta a jikinsa, kamar wani ya ce zai ƙwace masa ita. Baccin ma ji yayi ba zai iya yi ba, nan ya buɗe idanunsa ya ɗaga kansa ya kalli agogo, ganin ƙarfe 2n dare ya sa ya janye daga jikinsa a hankali sai da ya rufe ta sannan ya miƙe ya nufi toilet ya ɗauro alwala. Nafila ya shiga yana godiya ga Ubangiji, ba shi ya tashi ba har sai da ya ji ana kiran assalatu sannan ya miƙe. Wajen gadon da take kwance ya nufa. Daga gefe ya zauna ya zuba mata idanu yana kallonta, sai kuma can ya kai hannu yana shafa fuskarta. Motsawa ta yi a hankali ya ce, "Zee, ki tashi ki yi sallah." Da ƙyar ta ɗan buɗe idanunta, suna haɗa ido cikin sauri ta maida ta rufe gam. Murmushi ya yi ya ce, "Ki tashi, lokacin sallah ya yi." Turo baki ta yi ta ce, "Ka tafi, zan tashi to." Ganin za ta bata masa lokaci ya sa ya nemi ya cire blanket ɗin da ta rufe da shi. Cikin sauri ta buɗe idanunta tare da janyo blanket ɗin ta rufe ƙirjinta da shi, kamar za ta yi kuka ta ce, "Please ka bari, Allah zan tashi, ba ni na ce ma zan tashi ba." Ba tare da ya yi magana ba ya miƙe ya fice ya nufi masallaci. Mai da idanuwanta ta yi ta rufe sai hawaye, cike da takaici da nadama ta ja tsaki sannan ta samu ta tashi zaune. Ta ɗan daɗe a zaune sannan ta janyo towel ɗinta da ya cire mata ta ɗaura ta miƙe tsaye da ƙyar tana taka a hankali tana ciza leɓe tare da dafa bango har ta kai toilet ɗin. Wasu ruwan ta sake haɗa ta gasa jikinta sannan ta ɗauro alwala ta fito. Bayan ta fito doguwar riga ta zura sannan ta saka hijabi ta tada sallah. Ko da ta gama da ƙyar ta samu ta yi addu'a saboda wani irin bacci da yake cinta. A ƙasan ta kwanta ta fara bacci ba tare da ta hau saman gado ba. Bayan ya dawo daga masallaci part ɗinta ya wuce, ganin ta kwance saman dadduma ya sa ya gane ta yi sallah. Ɗauka ta ya mai da ita saman gado sannan shi ma ya kwanta tare da rungume ta a jikinsa. Tunanin daren su na jiya ne ya shiga dawo masa cikin ƙwaƙwalwarsa. Sai dai ya yi murmushi daga ƙarshe mai da idanuwansa ya lumshe aka shi ma bacci ya awon gaba da shi.
Baccinsu suke hankali kwance, ba shi ya farka ba sai wajen ƙarfe 9. A hankali ya zare ta daga jikinsa ya kwantar nan, ya zuba ma fuskarta idanu yana kallon yadda take baccinta hankali kwance. Dukawa ya bata peck a kumatunta, sannan ya miƙe ya fita. Tana jin fitarsa ta buɗe idanunta da ƙyar, bacci duk bai ida sakinta ba, a haka ta miƙe, har lokacin jikinta ciwo yake mata. Toilet ta faɗa ta yi wanka, bayan ta fito sama-sama ta yi makeup, sannan ta ɗauko atamfa, riga da zani ta saka, ta murza ɗaurin kallabi. A daddafe ta gyara bedroom ɗin, sannan ta zauna saman gado tare da zuba uban tagumi. Tunaninta ɗaya, shikenan Anwar ya same ta cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba, amma ta san babu sauran santa a ransa. Hawaye ne suka cika mata idanu. Tana nan a zaune turo ƙofar ya shigo cikin dakakkiyar shaddarsa, ya yi kyau gwanin ban sha'awa. Ko inda yake bata ɗaga kai ta kalla ba. Daga gefen gadon ya zauna, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Hati, kin tashi?" Wani irin kululin bakin ciki ne ta ji ya cika mata rai, wato saboda ya samu budurcinta shine har da wani kiranta Hati. Riƙo hannunta ya yi ya ce, "Ina fata kin tashi lafiya. Ko akwai inda yake miki ciwo ne yanzu?" Still dai shiru tai, bai damu da shirin da ta yi ba, ya ce, "Tashi mu je ki breakfast." Fuske hannunta ta yi cikin ɗaga murya ta ce, "Ka ƙyale ni ya Anwar. Ina ce ka samu abin da kake so, to kuma menene na damuna? Burinka ya cika, sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha." Cike da mamaki yake kallonta ya ce, "Zainab, wani irin magana kike yi haka? Shikenan dai na san na yi laifi, a yi min haƙuri, tashi mu je ki breakfast. Akwai magana da nake so mu yi." "Please ya Anwar, ka rabu da ni, ni ba na son wannan daɗin bakin naka. Na san duk dai akan abin da ka samu ne ka biya buƙatar ka, sai dai ina so ka sani ba na farin ciki ko ɗaya da haka." A jiya zuciya ya sauke ya ce, "Ba komai Zainab, dama na sani ba za ki taɓa sona ba. Kai ma ai ba sona ɗin kake yi ba, kawai daɗin baki za ka yi min." Ɗan guntun murmushi ya ce, "Ko ma me za ki ce daidai da ke ne Zainab. Sai dai ni abu guda ɗaya na sani shine so guda ɗaya ne kuma baya taɓa canzawa." Ɗaga mishi hannu ta yi ta ce, "Ya isa haka malam, ba ni ya dace ka faɗa ma hakan ba, sai ka bari sai gobe idan zaɓin ran naka ta shigo cikin gidan nan sai ka faɗa mata, in ma mancewa ka yi to bari in tuna maka, wannan Zainab ce wadda aka haɗa ka aure da ita ba dan kana son ta ba." Girgiza kai Anwar ya tare da miƙewa tsaye ya ce, "Whatever, ban ga laifinki ba. Za ki iya faɗa duk abin da ya fito daga ranki. Ni dai na baki haƙurin abin da na yi miki, ko da ma haƙƙina na karɓa." Rintsa idanunta ta yi tana mai ci gaba da hawaye. Anwar murmushi ya yi wanda ya fi kuka ciwo, sannan ya juya ya fita ya bar mata ɗakin. Tana jin fitarsa kife kanta ta yi a gado ta fara rusa kuka, duk sai ta ji babu daɗin abin da ta yi mishi. Sai dai ba yadda ta iya, don ta fi son ta nuna mashi kuskuren abin da ya yi mata, ya gane ita ɗin mai tsada ce, bai kamata ya same ta a araha ba. Anwar kasa zaune da tsaye, ga baki ɗaya abin duniya ya ishe shi, duk sai ya ji dama ya sani bai neme ta ba. Ya zauna da ciwon ko da a ce mutuwa zai yi. Tausayinta duk ya cika shi lokacin da ya tuno wulaƙancin da yake yi mata. Zama ya dafe kansa tare da cewa, "Me yasa na yi haka? Ko ɗaya zai ba jikinki nake so ba, ke ɗin dai nake so, sai dai kawai na rasa dalilin da yasa nake kishinki. Na san ba za ki taɓa fahimtar cewa ke ce zaɓin raina ba." Hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba ganin har wajen ƙarfe 12 amma bata fito ta yi breakfast ba. Daga ƙarshe miƙewa ya ɗauki breakfast ɗin da ya ba da aka siyo mata, ya buɗe ya nufi part ɗinta da shi. Ko da ya shiga, kwance ya same ta saman gado, kanta yana kallon silin. Tana jin shigowarsa amma ta share ta kwanciya ta kamar bata ji shi ba. Daga gefen gadon ya ajiye mata breakfast ɗin nan, ya zauna ya haɗa mata tea, sannan ya zuba mata chips ɗin a plate. Kallon ta ya ce, "Please ki tashi ki breakfast. Kar ki zauna da yunwa. Ba dan ni ba." Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ba damuwarka ba ce idan na zauna da yunwa. Please ka tafi kawai." Riƙo hannunta ya ce, "Wai Zee, me yasa kike min irin haka? Kin san dai bai dace ki zauna da yunwa ba ko? Sannan dole in damu idan har baki ci abinci ba. Wai ke wace irin yarinya ce?" Juyawa ce ta kalle shi da ɗan guntun murmushi a fuskarta ta ce, "Sai yanzu ka san da haka ya Anwar, wato daɗin baki za ka yi min ko don kan samu abin da kake so. Wallahi na yi baƙin cikin hakan, ban ji daɗi ba ko kaɗan da na san kai ne mutum na farko da zai fara sani na, da tun a waje da na ba da kaina ga wani." Tana faɗin haka ta fashe da kuka. A fusace Anwar yake kallonta tare da daka mata tsawa ya ce, "Ashe baki da hankali ban sani ba? Wato dan kin ga ina lallaba shi sai yasa kike yadda kika ga dama da ni ko? To shikenan, ki yadda kike so, daidai da ke ne, sai dai ina so ki sani ba ke kadai bace da har zan ta lallaba ki kina bata min lokaci. Dai yadda kika yi daidai da ke ne, ki duk abin da kike ganin ya dace." Miƙewa ya fice a fusace bar ta nan tana kuka. Tana cikin kukan Biba ta kira ta a waya.
Share wayar ta yi ta ki ɗauka, don ita kanta Bibar ma haushi take bata saboda ita ce sila faruwar komai. Tana ji wayar ta ƙara ringing ɗinta, amma ta share. Wani kiran ne ya sake shigowa. Nan ta ja tsaki, sannan ta janyo wayar ta maida ita silent. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.